Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 8 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Da ƙyar Surayya ta tallafo ta jikinta suka nufi motarta, suna yi suna layi kamar za su faɗi. Don Kisna ta fi Suri nauyi nesa ba kusa ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ihu Surayya ta sake jin shigar kwalba a gefen cikinta wanda Baba ya daɓa mata don ba zai bari ta ci bilis ba. Sakin Kisna ta yi cikin jan numfashi a wahalce, hakan ya sa duk suka zube a wajen. Tsabar taurin kai haka Baba ya miƙe jiri na ɗibarsa na komai ya ja su su biyun da hannu ɗaya, ɗayan ya dafe kansa. Jiniyar motar 'yan sandan da ya ji ya sa ya sake su ya nufi faɗawa mota don ya tsira, saboda bai manta kashedin da aka yi mai ba in aka sake kama shi. Babansa ya yi masa kashedin ba zai sake zuwa ya karɓo shi ba. Sai dai ko kafin ya kai mota tuni wani ɗan sanda ya sakar masa harbi a ƙafa da ya tilasta masa faɗuwa da gudu. Wasu daga cikin 'yan sandan suka yi kan su Kisna da ke sheme a ƙasa. Ba ta hayyacinta, ga kuma Surayya da ke zubar da jini a sume. Wasu kuma suka yi kan Baba aka saka mashi ankwa a hannu sannan aka sa shi a mota. Asibiti aka wuce da su su duka don ceto ransu, musamman Surayya da ta fi su jikata. Kula sosai ake ba su ganin 'yan sanda ne suka kawo su. Diresin aka yi wa Baba a kansa tare da ƙafarsa don bullet ɗin bai shiga ƙafar ba, ya dai shafe ta ne. Allura kawai aka yi wa Kisna da za su taimaka mata dawowa hayyacinta da wuri, banda wannan ita kam ba ta cikin kowane haɗari. Surayya ce dama dai ke cikin matsala kasancewar kwalbar ta shige ta sosai, don sai da aka yi mata aiki aka cire guntuwar kwalbar da ta karye mata a jiki sannan aka ɗinke wajen. Allurar kariya aka yi mata kafin a maida ita ɗakin hutu. Ta can ɓangaren kawu kuwa yana can yana baccinsa hankali kwance da tunanin ko ma ina Kisna take zuwa yanzu an kira mata an ja mata warning ɗin da zai tsoratar da ita a kansa. Tun farar asuba da ya farka ya danna wa 'yan daban nasa kira ba tare da ya ko duba lokaci ko gabatar da sallah ba da ake ta kira a manyan masallatan kusa da su. Sai da ta yi ringing ta gama har sau biyu ba su ɗauka ba kafin a na uku su ɗauka. Bai ko amsa sallamar da suka yi mashi ba, ya fara tambayar su batun aikinsa. Ya ce a can muka kwana oga, amma har ɗazu ƙarfe 4 ba ta fito ba, kuma ka san ƙarfe 3 ake rufe kulob ɗin. Da alamu dai ta lura muna bin ta, ta bi wani wajen. Hakan ya sa dole muka haƙura muka koma maɓoyarmu don 'yan sanda suna fitowa patrol sai dai a tara gaba. Cikin wani tuƙuƙin baƙin ciki da ɓacin rai ya kashe wayarsa, tsantsar abin na wanzuwa a kan fuskarsa don ba abin da ya tsammaci ya ji ba kenan daga gare su. A hankali a hankali ta fara buɗe idanunta da take jin sun mata nauyi sosai. Dishi-dishi take gani, dole ta sake mai da idanun ta rufe kan ta sake buɗewa. A sannu a sannu har ganinta ya daidaita ta fara ganin komai normal. Ƙarewa ɗakin kallo take cikin tunanin me kuma ya kawo ta asibiti. Don a cikakken kallo ɗaya da ta yi wa ɗakin ta tabbatar asibiti ne saboda gadajen da ke jere a ɗakin, ƙarafan ƙarin ruwa da ƙarnin magani duka a ɗakin. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye don nauyin da ko'ina na jikinta ya mata. Abin ƙarin ruwan da ke hannunta ta fizge har jini yana zubowa inda aka saka allura, amma ba ta damu ba. Band ɗin kanta ta cizge ta ɗaure hannun da shi, hakan ya sa gashin da ta ɗaure ya baje ya kwanta a bayanta.
Ƙafafuwanta ta zuro ƙasa da niyyar miƙewa, sai dai da sauri ta ɗauke cike da ƙyanƙyamin ƙasan asibitin. Duk ya yi jirwaye da ƙura, hannu ta zura ta janyo takalman da bata san waye ya cire mata ba, ta maida abinta ƙafa. Ba tare da tsayawa neman wanda ya kawo ta ba ta fice daga asibitin. Inda ta yi sa'a ba ta haɗu da likita ko 'yan sandan ba. Cikin sa'a ba wanda ta haɗu da shi, don haka ta fice ta har bakin titi da ke gaban asibitin. Napep ta tsayar ta shiga bayan ta faɗa masa inda zai kai ta. Wannan shi ne karo na farko da ta hau motar haya kowace iri ce kuwa. Kalle-kalle take a titin har ta gane unguwar da take kafin ta sauke ajiyar zuciya. Tunda ta shigo motar mayen ƙamshinta da ya kama jikinta ko da ba ta saka ba, balle ta ƙara wani yake tashi yana cika masa hanci. Lumshe idanunsa ya yi don Allah ya yi shi mutum ne mai matuƙar so da ƙaunar ƙamshi, sai dai nata ya yi ƙarfi da yawa, shi ya sa yake tashi sosai don ko daga nesa mutum zai iya ji. Kamar kullum yau ma T-shirt ne da jeans a jikinsa, sai dai masu ɗan tsada ne, don duk kuɗin da yake samu a sallamarsa tarawa yake yana ƙara sutura, don mutum ne shi mai son ƙyale-ƙyale a jikinsa. Kansa na ƙasa, bakinsa na ɗan motsi, hannunsa sanye da counter yana ta yin tasbihi. Tun zamanta ba ta san akwai wani a cikin napep ɗin ba sai da traffic ya tsaida su daidai gaban wani mai ɗan shago a gefen titi. Ƙishirwar da ta addabe ta ya sa ta neman ruwan da za ta sha. Hakan ya sa cikin muryarta da bata gama dawowa daidai ba, ta yi wa mai napep ɗin magana don ba ko sisi a hannunta. Ta ce, "Ba ni 500 mana sai in haɗa maka da kuɗinka in ka kai ni." "Ok" kawai mai napep ɗin ya ce tare da miƙo mata 500 ɗin da ta buƙata. Karɓa ta sannan ta juya side ɗin da ta hango mai tireda ɗin, sai dai wani ne a gefen side ɗin. Ba tare da wata damuwa ba ta miƙa wa na gefen nata kuɗin. "Don Allah taimaka ka karɓo min ruwa a can." A hankali Saraki da idanunsa ke kan counter ɗin hannunsa ya ɗago, yana mai sauke idanunsa kan hannunta da ke miƙo masa kuɗin. Kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya saka nasa hannun ya zare kuɗin da ke cikin yatsunta cikin taka tsantsan. Ta ƙofar wajensa ya miƙa kuɗin ya karɓo mata ruwan haɗe da canjin, kana ya juyo ya miƙa mata. A side ɗin fuskarta idanunsa suka sauka daidai lokacin da take gyara gashinta da ya zubo ya rufe mata fuska. Wani irin yamutsa fuska ya yi ya ajiye mata ruwan a nan gefe tare da kuɗin, kana ya kau da kansa gefe yana kallon waje. A zuciyarsa kuwa wani irin ƙyanƙyaminta ne ya cika zuciyar shi, ganin gashin kanta da duk tunaninsa attach ne ta saka, ga kuma yatsun hannunta da ta sa wannan dogayen faracen da suka sha pink jan farce. Ko kaɗan bai lura da kayan jikinta ba don kallo ɗaya ya mata bai sake marmarin kallonta ba, don ko baya ƙyanƙyaminta shi mutum ne mai kiyaye doka da ƙa'idojin da Musulunci ya gindaya. Ba wanda ya sake ko tari tun bayan thank you ɗin da ta ce masa, wanda kaɗa kansa kawai ya yi. Bakin kasuwar da zai je aka ajiye shi, fitowar da ta yi don ta ba shi damar fita ya sa har ya lura da kayan jikinta, wanda jaket ɗinta ne da ta ɗora ta suturarta. Wucewa aka yi da ita bayan ya sallami mai napep ɗin ya ci gaba da takawa da ƙafa don ƙarasawa shagonsu. Addu'a kawai yake wa 'ya'yan musulmai cikin ransa da ya sake gode wa Ubangiji da ya yi shi musulmi. A nashi hasashen ita ɗin kafira ce, shi ya sa har ta yi wannan shigar ta kuma fito da ita. Don su a wajensu hakan ba komai ba ne, shi ne fa yake gode wa Allah da ya yi shi musulmi, ya kuma tuna masarautarsu da irin yadda suke da tsauri a kan yanayin shiga musamman ta 'ya'ya mata.
Addu'ar shiriya ya mata da duk inda ya ga mai laifi yakan ƙoƙarta yi masa fatan shiriya. Har ƙofar makeken mansion ɗinta mai napep ya kai ta, yana ta mamakin yadda aka mai rayuwa a cikin wannan gidan ta iya fita ba mota har ta shiga ta haya. Wajen security ɗin bakin gate ta je ta karɓi 3,000 ta miƙa mai adaidaita. Da hanzarinsa ya zari 1,000 yana faɗa mata ta yi kuskuren ƙara mishi kuɗi. Da murmushi a kan fuskarta ta sanar da shi ba wai mantuwa ta yi ba, tana sane ta ƙara masa tare da masa fatan alkhairi. Addu'a sosai mata lokacin har ta shige kafin ya ja motarsa ya yi gaba. Gaisuwar da ma'aikata ke mata ta amsa a gurguje tana shigewa tangamemen falon nasu. Ba ta tsaya duban komai ba, ta haye samanta da gudu don wanka kawai take son yi, shi ne dalilin barinta asibitin ba tare da neman kowa ba. A wannan karon kam ta san dole ta haɗa da ruwan zafi don gasa kanta. Sosai ta ji daɗin ruwan zafin da ruwa uku ta yi sannan ta fito ta kunna shower ɗin ruwan sanyi don ɗauraye jikinta kamar yadda ta saba. Shiryawa ta shiga yi bayan ta fito daga toilet ɗin, tana ture duk wani tunanin abin da ya faru a ƙwaƙwalwarta don tana son samun hutu kafin komai. Sai da ta shirya cikin tirikwata da ya ɗan wuce gwiwarta, hakan bai sauka kan ƙafar ba, da riga t-shirt ta sa ta kama ta sosai. Kan gado ta faɗa duk kuwa tana jin yunwa a kan ta fi buƙatar bacci kafin komai. Bacci ta yi sosai da sai kusan 12 ta farka a gigice ta tashi don yunwar da ta azalzale ta. Slippers ɗinta masu taushi da aka yi wa ado da gashin damisa ta saka ta sauka ƙasa da ido kawu da ke zaune kan sofa ya bi ta har ta shige kicin. Da kanta ta dafa noodles shaf-shaf, sai dai kallo ɗaya za ka wa plate ɗin ka ji ya burge ka. Vegetables ne a ciki a wadace banda niƙaƙƙen naman da ta zuba. Iya ƙamshi kam za a shaida maka ba ƙaramin daɗi za ta ji a bakinta ba, banda kuma yadda ta yi abincin. Kan dining ta zauna take jin ba za ta iya jira har ta ɗan ba za ta ɗan jira ba, ta fi son cin abinci da ɗan zafi. Ruwa ta kora bayan ta gama, kana ta ja kujerar baya ta jingina jikin kujerar ta lumshe idanunta har ta ji ta koma daidai kafin ta tashi ta nufi hawan samanta, sai dai tuni kawu ya dakatar da ita. Ya ce, "Zo nan daughter, tun safe nake jiran ki farka don mu yi magana, sai kuma na ga yanzu kin taso da yunwa, shi ya sa ban tare ki ba." Ɗan juyowa ta ta kalli kawu kafin kuma ta dawo cikin falon kamar yadda ya ce ta yi. Kan sofa ɗin da ke opposite da nashi ta zauna cikin salon zaman tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Gyaran murya kawu da takaici ya cika wa yayi kafin ya ɗan haɗe rai irin na wasan nan ba. Ya ce, "Jiya ina kika kwana?" Kallo ɗaya ta yi wa kawu wani ƙasa da sama. Sannan a hankali ta yi murmushi ta ce, "A club." Harara yake mata a kaikaice kafin ya ce, "Amma ya aka yi mutane na ba su gan ki ba?" Cikin mamaki ta ƙanƙance idanunta ta ce, "Mutanenka? Ban gane ba. Dama ka sa a bi bayana ne?" A ɗan duburce kawu ya gyara zama kafin ya ɗan dake ya ce, "Eh, na sa a bi bayanki a ganin min inda za ki don yawonki ya fara damuna." Ta ce, "Okay, na gani. So an dai tabbatar maka da club na je ko?" Ya ce, "Sosai, sai dai ba a faɗa min inda kika kwana ba. Bayan ƙarfe 3 ake rufe club ɗin, ke kuma so wajen 9 na safe kika dawo gida." Ta ce, "Na kwana a gidan wani kwastoma na ne, da matsala?" Ta faɗa tana ɗage masa gira ɗaya. Baki buɗe kawu ya bi ta da kallo ya kasa magana don duk yadda yake tunanin Kisna ta nuna masa ta zarce nan. Sama ta yi kanin kawu bai da abin cewa kuma abin da bai sani ba shine ta san ya sa an bi bayanta don tana kula. Hakan ya sa ta lura da motar da ke bin bayanta duk da cewa a ƙware suke komai. Ko da a ce abin da ya faru da ita bai faru ba, da sai dai kawai su ji ta a gida domin ta shirya hakan.
Zama ta kan gado tana mai tunano duk abin da ya faru jiya da daddare da har ta ganta a asibiti. Sosai komai da komai ke dawowa kanta, har abin da ya faru da Surayya da ta bi su. Kawai su ma ta yi kawai su ba wai su ma ta yi a lokacin ba, kawai jin ba ta jin me yake faruwa, tana jin komai sai dai ba ta jin ƙarfin jikin da za ta iya aikata komai. Haka kuma ta ji da ganin ta ji kuma ta ga komai. A kamar mafarki, kamar ba gaske ba, kamar a wata duniyar ba wadda take ciki ba. Hawaye ne suka zubo idanunta ta tuno da yadda Surayya ta yi ƙoƙarin ceto ta da abin da ya samu Surayya. Da sauri ta miƙe ta ciri wani pink takalminta kalar rigar jikinta tare da scarf ta ɗaure kanta, wanda majority idan za ta makaranta take ɗaurawa. Wayoyinta ta zuba a cikin aljihu kafin ta fara dialing lambar Mina. Tana gangarowa daga step a ɗan hanzarce ta katse Mina da ke ƙoƙarin fara tambayar yaya take, wanda hakan ya zamewa duk 'yan clique ɗinsu ɗabi'a, tambayar junansu ya suka kwana. Mina, Surayya na asibiti fa, mu haɗu a can yanzu, Ado Muhammad Manya Hospital, ki sanar da su Lika. Bata tsaya jin me Minan za ta ce ba ta katse wayar ta fita da sauri. A compound ta ɗau wata dark ash motar ta ta fice da sauri, hankalinta a tashe, sanin ko me ya samu Surin fa saboda ita ne. Wannan an yi shaiɗaniyar yarinya, 'yar iskar yarinya mara mutunci, Allah ya shirya mana wannan tarbiyyar yara. Ire-iren waɗannan kalaman da an wanda ya fi su muni ma Kisna ke samu a wajen mutanen da ke kan titi da ma na gefe, wasu har da su tsinuwa, wasu kuma fatan shirya. Ita kam tuƙinta take cikin son ganin ta isa asibitin da wuri. A haka ta isa, Allah ya so mai gate ɗin a buɗe yake, don haka ta shige. Parking ta yi ta fita da sauri, ko amsa gaisuwar ma'aikatan asibitin ke mata ma ba ta yi ba. Kun san halin mutane, idan suka ga mai maiƙo to ko ban san shi ba, balle ita da sunanta da hotonta ya yi tambari a gari. A ɗakin da aka nuna mata matsayin na Suri ta shiga da sauri, wani irin ƙarnin magani da warin allura ya sa ta kai hannu ta toshe hancinta. Da sauri ta juya ta fita zuwa wajen likitan da ya duba su. Bayanin tana son a sallame su a canja wa Surayya asibiti ta yi masa, bai ja da nisa ba ya yarda ya ba su sallama bayan ya kira 'yan sandan da suka kawo su. Cikin tsananin jin daɗin ganin ta 'yan sandan suka yarda da sauri, don sun san tunda suka ga Kisna to fa yau sun warke. Ai kuwa alkhairi sosai ta yi musu, suna ta washe baki. Cikin ƙanƙanin lokaci aka canja wa Surayya asibiti zuwa wani tsadajjen private hospital aka canja mata. Take aka kai su wani tangamemen ɗaki kamar a gidansu. Likitoci suka rufu a kanta aka fara ba ta kulawar da ta dace. Bambancin asibitin kuɗi da na gwamnati kenan, kulawa. Ƙarar wayarta ya sa ta cire takumin da ta yi tana duban screen ɗin. Ganin sunan Mina ya sa ta yi picking tare da sawa a speaker. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.